Alhamdulillah, bayan dawowa hutun rabin lokaci, in ba a manta ba, muna cikin wannan hadisi mai tarin albarka da manzon Allah yake nuna mana kashe-kashen wato hukunce-hukunce na halal da haram da kuma shubuha. Sannan mun tsaya a daidai ƙarshen gabar da muka kawo dalilan da ke haifar da shubuha. Waɗannan abubuwa ne guda huɗu waɗanda suke haifar da shubuha. Insha Allah bayan dawowa wannan hutun rabin lokaci za mu ci gaba. Bayan da muka ji dalilan da ke kawo wato haifar da irin waɗannan shubuhar ga malamai na ƙarancin ilimi da kuma ƙarancin fahimta da kuma ƙarancin bincike da kuma muguwar manufa, ma'ana sa son rai wajen neman dalili, waɗanda waɗannan dukkansu suna haifar da illoli masu tarin yawa waɗanda suke samar da shubuha ga malami. To hanya ta warware wannan shubuha fa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana ita, domin da kansa yake cewa wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Wanda duk ya ji tsoron shubuha ɗin nan, to ya kuɓutar da addininsa da kuma mutuncinsa. Ma'anar ya kuɓutar da addininsa shine tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya kuɓuta daga aukawa cikin haram. Ma'anar istabra'a lidinihi kenan, ya kuɓutar da addininsa domin me? Ya gyara tsakanin shi da Allah ta yadda ya kauce ma abin da zai iya tunkuɗa shi cikin haram. Ma'anar istabra'a lidinihi kenan. Sai wastabra'a li'irdihi fa. Istabra'a li'irdihi shine ya kuɓutar da mutuncinsa tsakaninsa da jama'a, domin a yayin da yake aikata miyagun ayyuka, ko kuma mu ce yayin da ya faɗa ma wata shubuha, to wannan shubuha za ta sa mutane su kai ga tuhumar shi, sai ya zan yana auka ma shubuhohi, kuma mutuncinsa na taɓuwa a idon jama'a, tuhuma na shiga. To sai ya zan da ya kauce ma shubuha, sai ya zan ya kare mutuncinsa a idon jama'a. Allah ya tsare. Don haka ɗan adam ya sani cewa babbar hanyar gyaruwar zuciyarsa, gyaruwar rayuwarsa gaba ɗaya ko ɓacinta shine zuciya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Idan ta gyaru, gangar jiki ya gyaru, kuma in ta ɓaci, gangar jiki ya ɓaci. Don haka ya kamata ga kowane musulmi ya ba da cikakken kulawa wajen gyara zuciyarsa, domin zuciya idan ta umarci gangar jiki, biyayya yake mata. Don haka idan zuciya ta gyaru, dole gangar jiki ya gyaru. Idan kuma zuciya ta ɓaci, dole gangar jiki ya ɓaci. Don haka wajibi ne mutum ya ba da cikakken kulawa. Gyaruwa ta zahiri da ayyuka na gaɓɓai, wannan abu ne mai kyau, amma fa cikakkar abin da ake so a ba kulawa fiye da komai shine gyaran zuciya. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana misali aiki na gari, a zabura a ga mutum na aiki na gari a zahiri, ko ya siffantu da sura ta gari a zahiri, ba shi ba ne. Zuciyar ita ce sirri. Shi yasa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labarin munafukai, yake cewa wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim, sai dai me, ka annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Allah ya ce humul aduwwu fahzarhum qatalahumullahu anna yufakun. Idan ka gansu Sai jikinka ya ba su, sai tsarin jikinsu ya baka mamaki yadda suke siffantuwa da addini. In suka yi magana sai ka saurari maganarsu saboda yadda za ka ga sun damu da addini, amma zuciyar ba ta da kyau. So da haka kaga kenan, ko da ka ga aiki mai kyau, ko da an ga magana mai kyau, ko da an ga sura mai kyau ta addini, in zuciya ɓatacciya ce, duk waɗannan abubuwan ba za su yi amfani ba, domin aikin da aka yi shi ba da kyakkyawar zuciya ba, ba zai amfani mai shi ba. Saboda haka gyaran zuciya shine mataki na farko. Sannan in zuciya ta gyaru, nan ne za a iya samun gyara na gangar jiki, a sami gyara na aiki, a sami gyara na magana. Amma in zuciya bata gyaru ba, dukkan waɗannan ba za su gyaru ba. Ko da ka gansu, to ba su cika sharaɗinsu ba, domin ba za a samu kyakkyawar niyya ba. Don haka idan aka samu tajridul mutaba'a amma babu ikhlasi, wannan aikin ba zai karɓu ba, don bai cika sharuɗansa ba. Allah ya taimake mu. Don haka ya ɗan uwa musulmi, ka ba da cikakken kulawa, ka diba zuciyarka da kanka ka gani, shin akwai wani gugguɓi na shirka a cikinta? Akwai wani gugguɓi na shirka, wata guba ta shirka a cikin zuciyarka? Maza maza ka tsarkake wannan zuciyar daga shirka. Akwai ƙyamatar abin da Allah ya saukar a cikin zuciyarka? Maza maza ka kakkaɓe shi. Akwai ƙyamatar bayan Allah na gari a cikin zuciyarka? Maza maza ka kakkaɓe shi. Akwai wani karkata zuwa ga kafirai da son su da birge ka da suke yi da sha'awa da suke baka, kana jin su a zuciyarka ƙauna ta zahiri? Maza maza ka kakkaɓe wannan. Akwai hasada a cikin zuciyarka? Akwai algushu? Akwai ƙeta? Da duk makamantan irin waɗannan miyagun ayyuka na ciwuwukan zuciya, akwai su tare da zuciyarka? Kakkaɓe zuciyarka ta koma salin alin. Kakkaɓe ta, ka gyara ta, ta koma free daga dukkan waɗannan miyagun abubuwa daga cikin nau'o'an cututtuka na zuciya. To sai ka koma salin alin, baka da matsala. A nan duniya al'amari yana kan zahiri ne. In an ga mutum da kyakkyawar sifa, an ga yana aiki a bayyane, sai a ɗauke shi nagari. Amma a lahira ba haka ba ne, da zuciyar ake aiki. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah la yanzuru ila a'malikum wala ila suwarikum, wani wurin a'malikum, wa inna ma yanzuru ila qulubikum. Allah baya dibo zuwa ga ko kyan jikinku ko ayyukanku, Allah yana dibo zuwa ga zuciya ce kawai. Sai zuciyar ta samu lafiya, sannan ne aikin da aka yi da gaban jiki zai kuɓuta. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Lahira da zuciya ake aiki. Shi yasa Allah ya ce afala ya alamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhil la khabir. Can wani wurin kuma ya ce yawma tubla sara'ir. Yawma tubla sara'ir. Wannan rana ita ce ranar da ake mai jarraba asirrai. Ko me ya ɓoye ranar zai bayyana. Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka kuma tabbatar da digadiganmu. Jama'a, zuciya tana da ciwuwuka masu nauyin gaske. Kamata ya ko da yaushe ɗan adam ya ba zuciyar shi kulawa, ya riƙa ganin shin tana da waɗannan cututtuka don ya riƙa kakkaɓe su. Daga cikin cututtukan zuciya suna nan da yawa, sun kai wajen 40 kamar yadda al'imamun Nawawi ya ce. Daga cikinsu akwai ƙeta, akwai hasada, akwai kwaɗayin abun wani, akwai rowa, akwai girman kai, akwai izgilanci ga wani, akwai riya, akwai yin aiki don wani ya gani, makirci, tsananin wato kwaɗayi da.
Da kuma ƙin yadda da ƙaddara Allah da abubuwa da dama. Waɗannan duk suna daga cikin nau'o'in cututtukan zuciya wanda Imamun Nawawi yake cewa sun kai wajen 40. Kowace ƙwara guda daga cikin waɗannan cututtukar in suka samu ɗan adam za su iya halaka shi kuma su raba shi da Allah. Don haka dole ne ɗan adam ya ba da cikakken kulawa wajen tabbatar da tsarkin zuciyar shi a kowane lokaci. Wannan hadisi mun samu fawa'id da yawa a cikinsa. Daga ciki akwai irin kyawun usulubi na karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta yadda zai ɗauko misali ya buga maka misali da abubuwa da suke almahsusa don ya bayyana ma'anar abubuwa ma'aqula. Abu anan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yadda ya bada misali ga halal da haram da kuma shubuha, da ya tashi bayyana maka sai baka misali da makiyayi wanda yake kiwo a gefen gona. Wannan shine hanya da zaka fi samun sauƙi wajen gane misalin da zai baka na shubuha yadda ta zo tsakiyar halal da haram. Haka ake son mai karantarwa ya zan yana iya ba da misalai ta yadda zai riƙa kusanto da abubuwa zuwa ga ƙwaƙwalen masu saurare. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu a cikin wannan hadisi. Allah ya taimake mu. Sannan wannan hadisi ya nuna mana saddu zari'a shine abin da zai iya kai ga mugun aiki. Duk wani abin da asalin shi yin shi ba laifi ba ne, amma yinsa kuma zai iya kai ka ga laifi, to sai a bashi a zauna lafiya. Misali, kamar yadda manzo Allah ya bada misali ana makiyayi gashi gefen gona, in bai shiga gona ba duk gefen gonan nan ya halasta. Misali nan ga gona, nan ga gona, ga 'yan hanya tsakiya kamar yadda muka bada misali, ya bi hanyar nan da dabbobin shi halal ne, amma shi ya san babu yadda za a iya shiga tsakanin wannan gonar da wannan gonar, suna da 'yar ƙarama hanya da ƙila amfanin wannan ganyen amfanin wannan gonar yana taɓa ganyen amfanin wannan gonar. Kaga bin hanya halas ce gare shi, amma shiga gona ba halal bane, haramun ne. Amma zai yiwu dabbobin shi su bi wannan hanyar su isa, ko ba su taɓa ba, ganyen amfanin wannan gonar da na wannan gonar na taɓa su, su wuce ba su ci ba. Kaga ba zai yiwu ba. Asalin hanya halacce, amma in aka bi ta za a iya aukawa cikin haram. To wannan saddu zari'a kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighairi ilm. Kafirai da suke bautar gumaka, kar ku zagi gumakansu. Asalatan zagin gumakan ba illa bane, amma in ka zagi nashi Allah, shi ma sai zagi naka. Kaga yanzu kai sanadin da aka zagi Allah, saboda haka sai Allah ya ce kakkai. Wannan duk babi ne na saddu zari'a, wanda babi ne mai faɗi a cikin fiqhun musulunci. Sannan wannan hadisin yana nuna mana martani ga mutanen da suke ƙoƙarin da'awar cewa mutum ya aikata laifi ya saba ma Allah, amma an yi magana sai ce attaqawa hahuna, wai tsoron Allah a zuciya yake. Yayi katobara, yayi laifi, amma in kai magana sai ce wai tsoron Allah a zuciya yake. Tabbas tsoron Allah a zuciya yake, amma waye ya faɗi cewa tsoron Allah a zuciya yake? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma shine ya ce iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Manzon Allah shi ya ce tsoron Allah a zuciya yake, ya yi nuni har zuwa ga ƙirjinsa sau uku. Tabbas tsoron Allah a zuciya yake.
Amma me tsoron Allah zai bayyana in yana zuci? Shine a gagabbai suna aiki da tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya ce a cikin gangar jiki akwai wata tsoka cikin wannan hadisin ko? Ya ce in ta gyaru gangar jiki ya gyaru, in kuma ta ɓaci gangar jiki ya ɓaci. Kenan in dai zuciya tana da tsoron Allah, to gabbai kuma za su yi ma Allah biyayya, ba za su yarda da laifi ba. In kuma gangar jiki ta tashi tana mugun aiki, wannan alama ce da ke nuna cewa zuciyar nan tana da matsala. Saboda haka kuskure ne mutum ya zo ya yi mugun aiki a mai magana ya ce tsoron Allah a zuciya yake. E, in dai tsoron Allah a zuciya yake, to kuwa in dai zuciyar ta ƙunshi tsoron Allah, tabbas tsoron Allah a zuciya yake. To amma in dai zuciyar tana ƙunshe da tsoron Allah, to gabbai kuma za su yi aiki na gari ne, ba mummuna aiki ba. Saboda haka mugun aiki bai zama cewa hujja ce akan wai akwai tsoron Allah. Sannan kuma ba ka tafka mugun aiki kuma ka ce tsoron Allah na nan ƙunshe da zuciyarka a gamsu. Domin shi tsoron Allah wani abu ne na gaibu da Allah ne ya san abin da ke cikin zuciya. Amma mu manzo Allah ya gwada mana alamomin da za su bayyana mu gare mu shine cewa idan zuciya ta gyaru, gangar jiki gyaruwa yake. Don haka in muka ga gangar jiki ta lalace, to sai mu ɗauka cewa zuciya ma ba ta gyaru ba. Dan da ta gyaru, sharaɗi ne gangar jiki zai gyaru. Allah ya taimake mu. Da haka wannan hadisi ne da yake martani ga masu irin wannan tunanin. Don haka wannan hadisi ya ƙara nuna mana cewa ayyukan bawa, kai koman ayyukan mutum gaba ɗaya sun koma ga zuciya ne. In ta gyaru, aikin shi ya gyaru. In ta ɓaci, aikinsa ya ɓaci. Ashe dole ne a yi ƙoƙarin tsarkake zuciya. In ta tsarkaku, komai ya yi kyau. In ba ta tsarkaku ba, an samu matsala. Allah ya tsare mu. To, a cikin wannan hadisi akwai dalili da ke nuna cewa hankali a zuciya yake ko a ƙwaƙwalwa yake. Likitoci in suka tashi magana sukan ce hankali a ƙwaƙwalwa yake. Amma akwai manuniya da ke nuna hankali a zuciya yake. Hankali ba ƙwaƙwalwa yake ba, a zuciya yake. Shi yasa idan zuciyar ta gyaru, sai hankali ya gyaru, sai gangar jiki ya gyaru. Saboda haka zuciya in ta ɓaci, sai za hankali bai yi amfani ba. In kuma zuciya gyararra ce, sai ga hankalinta ya zama kyakkyawa, yana da seti, sai riƙa seta gangar jiki. Idan a lokacin da zuciyarka ta zama lafiyayya mai kyau, sai hankalinka ya zama lafiyayye mai kyau. Sai a lokacin da hankalinka ya zama mai kyau, kai kuma ba za ka yadda ka je ka yi aiki mara kyau ba. Saboda haka zuciya, gyaruwar zuciya shine gyaruwar hankali. Hankali a zuciya yake, ba a ƙwaƙwalwa ba. Ta yi wannan magana ta likitoci nauyi, amma ba abin nauyi ba ne idan suka koma ma Alƙur'ani mai girma, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Suratul Hajji aya ta 46, Allah yake cewa afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, ba za su yi tafiya ba cikin ƙasa, fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha, su zama suna da hankali, suna da zuciyar da za su hankalta da ita. Ashe hankali a zuciya yake, kamar yadda wannan aya ta yi ishara. Saboda haka hankali a zuciya yake ba a ƙwaƙwalwa ba.
Amma ba mamaki ya iya zama akwai wata alaƙa tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa wajen hankali, amma dai asalatan shi hankali a zuciya yake ba a ƙwaƙwalwa ba. To amma ta yaya alaƙar zuciya da hankalin take? Abinda malamai suka yi tambaya ga juna kenan. Ta yaya alaƙar zuciya da hankali take? Al'allamatu Sheikh Uthaymin yake cewa wannan abu ne da ba wanda ya san shi. Alaƙa ta hankali da zuciya, tun da alaƙa nan gashi aya ta gwada mana hankali a zuciya yake, to ya alaƙa su take? To wannan shine ba a sani ba. Dan me? Ya ce abin da mu dai za mu yi shine mu yi imani da cewa lallai hankali na cikin zuciya kamar yadda zuwa cikin Alƙur'ani. Sai dai ba mu san yaya haɗuwarsu ba, yaya gwamuwarsu take, yaya gwamuwar hankalin, ta yaya suka haɗu hankalin da zuciya. Tunda Allah bai faɗi ba, ba za a sani ba. Ba a samu wannan ba kai tsaye daga Ƙur'ani ko daga hadisi. Da an samu da wasu hukunce-hukunce sun zo. Shi yasa Malam yake cewa idan da za a ɗauki zuciyar, kun san ana da shan zuciya, to da za a ɗauki zuciyar musulmi a dasa ma kafiri, to me hukuncin wannan? Ya hukuncin yake? Ana iya mara lafiya yana da matsala, ya samu ciwo a zuciyar shi, tunda yanzu a duniya ana da shan zuciya. To idan mara lafiya ya samu lafiya, ya samu matsala a zuciyar shi, ana iya cire zuciyar wanda yake kafiri ne a dasa ma musulmi? Idan aka dasa, ya hukuncin? Idan aka dasa, shi ma ya zama kafiri yanzu? Tunda musulmi ne an cire zuciyar shi an dasa mai zuciyar kafiri, yanzu shi ma ya zama kafiri ko yana nan musulmi? Malam ya ce ba za mu iya gane wannan ba, domin ba mu san yadda gwamuwar hankalin da zuciyar yake ba, ba mu san cikakkiyar alaƙar da ke tsakaninsu ba. Da an sani nassance, Alƙur'ani ko sunna sun faɗi, to da shi kenan. Wannan shi zai ba da wannan hukuncin kai tsaye. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Don haka jama'a, wannan hadisi karatu ya zo da shi mai ɗimbin yawa, amma a dunkule abinda wannan hadisi yake nuna mana, haram Allah ya bayyana ta, mun san haramci, to ka nisance ta sai ka zauna lafiya. Kuma ba ta da wuyar ganewa ita haram, domin haram shine abin da Allah ya haramta da nassin Alƙur'ani ko da nassin hadisi ingantacce. Haram shine abin da Allah ya haramta, kamar yadda muka kawo misali a baya. Wa harramar riba, kaga an haramta riba. Can kuma Allah madaukakin sarki cikin Ƙur'ani ya haramta mana cin mushe da cin ainihin wato naman alade da jini. Kaga wannan haram karara. Halal kuma gashi Allah ya halatta kasuwanci, Allah ya halatta kaza, ya halatta kaza, nasosin Ƙur'ani da hadisai ingantattu. Wannan bai da matsala sosai, amma matsala shine shubuha. Shubuhan nan kuma ga yanayin yadda take, mun ji bayani a baya. Don haka lalle lalle ɗan adam ya gyara zuciyarsa. Wallahi gyaran zuciyar nan jama'a shine komi.
Gyaran zuciya shine komi. Da zuciya ta gyaru, komi ya gyaru jama'a. Shi yasa aka ce aiki ma ba zai karɓu ba sai zuciyar ta gyaru. Duk yadda aiki ya kamantu da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, ba zai karɓu ba sai zuciya ya gyaru. Idan zuciya ta gyaru shikenan. Don haka jama'a, mu tsaya mu tsarkake zukatanmu. Waɗannan cututtuka na zukata dole ne ɗan adam ya je ya yi darasinsu ya san su. Kaji an ce ƙeta cuta ce ta zuciya, shirka cuta ce ta zuciya, mugunta cuta ce ta zuciya, hasada cuta ce ta zuciya, rowa cutar zuci ce, ainihin wato kwaɗayin abun wani cuta ce ta zuci. Duka irin waɗannan abubuwa, hasada cuta ce ta zuci. Ka yi ƙoƙari ka raba kanka da su sai ka zauna lafiya. Idan ba ka raba kanka da su ba, za ka shiga cikin fitinar rayuwa, kuma kullum ba za ka iya gyaruwa ba. Saboda haka akwai addu'o'i da yawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar, waɗanda yawan yin su zai raba ka da waɗannan cututtuka. Akwai kyawawan ɗabi'u da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, in ka tsare su za su raba ka da waɗannan miyagun ɗabi'un. Idan ka bi waɗannan, ka tsara waɗannan addu'o'i, ka tsara waɗannan ɗabi'un da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, sai su yaye maka waɗannan miyagun cututtukan. Su ne magungunan da za ka yi amfani da su su tsarkake maka zuciyarka daga waɗannan miyagun cututtuka da al'imamun Nawawi ke cewa sun kai wajen kashi 40. To idan ka tsarkake zuciyar ta zama fresh, sai ka zauna lafiya. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa cikin wannan hadisi insha Allahu ta'ala. Sai kuma a karatu na gaba za mu tashi a hadisi na gaba. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.